Na ce ƙarin hasara ma ranar an rushe Gusau Hotel, an rushe asibitin wannan ta Farida, an kasa yin airport. Na faɗi can fa na Dauda, kai duk za ka yi su, sai da ya miƙe yamma haka shi da ikon Allah. Mun ga wajen iri daban-daban. So wannan ba masu wani abu ya ɗauka mai hankali, ba tsoron ɗan wanka ake yi ba. Amma idan Dauda ya dage ya aiki na shekara 3 da rabi, saura nawa a cika tenuwa? Rabin shekara ko? Dan mai wanka ya zo a shiga siyasa kuma ya gama aikin da ya kamata ya taɓa, to ya taho tenuwa ta gaba wanda bai yi da shi yanzu ba, kuma ya ga aikin da an kai ya ba shi shawa, an yi abin da ya kamata, kuma kishin sa Zamfara yake yi, to ya taho ya wanka ya dafa mu tare. Wannan shine magana ta gaskiya, ba tsoron wani ake yi ba, domin ba a ji tsoro ba an ka zo an ka nema yanzu. Allah ya ba da sa'a, ana cewa ba a kaiwa, ba a kaiwa, Allah cikin iko ne ya gwada musu cewa shi ka sa a kai kuma ya kai. Saboda haka maganar wannan gungu na 'yan mumun ka iya waɗanda Allah ya ara ma dama sun kamanci, suka ce ma dama tasu ce ba ta Allah ba ce, to Allah ya gwada musu cewa ba tasu ba ce, shi ka yi sadda ya ga dama, kuma ya yi yanzu sai ya ga dama, kuma ya ce Dauda ne. Don haka Dauda ba yana tsoron 'yan wanka wanda Dauda ba wanda yake tsoro. Dauda bai tsoron kowa a can Zamfara wallahi sai Allah. Don Allah gwada mai aya, bai yadda ya faɗa a gidan jiya. Ya ga abin da ya ci waɗansu aƙalla malamai na cewa hadisi ya ce la yandabul mu'minu marrataini, mumini bai yadda a cije shi ga rami sau biyu. In ya yadda.
Online TV, kafa wadda take yada shirye-shiryenta a kafar sadarwa Instagram, Twitter da TikTok da sauransu. Muna karɓar bakuncin Alhaji Isyaku Abubakar Kwaran Ganuwa, chairman na jam'iyyar former vice chairman na jam'iyyar PDP, wai na jam'iyya na mulki na Tsafe karo uku, sannan kuma chairman na Mai Buhu Foundation, sannan kuma chairman na business community a Atiku 2023. Muna karɓar bakuncin sa. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shirin na Harshenka Alƙalinka. Tare da Alhaji Yusuf Hashimu za mu gabatar da wannan shirin. Malam Yusuf, bismillah.
To, ranka yadda kasancewar gashi an gudanar da ibada azumi kuma an yi sallah. Wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara bisa ga wannan lokaci da kuma wannan ni'ima da Allah subhanahu ta'ala ya bamu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai, da godiya cikakka ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana arzikin ganin wannan lokaci muna lafiya muka fara azumin watan Ramadana, kuma Allah cikin ikonsa kuma yana lafiya muka ƙarshen shi, muka yi sallah lafiya. Muna fatar a wannan ibada da muka yi ta wannan azumin Ramadana, Ubangiji Allah ka sa dukkan mu musulmi da suka halarci wannan azumi suka yi idi lafiya, Allah ka sa mun yi muwafuka, Allah ka sa muna cikin waɗanda Allah ya yanta. A madadina da shugaban gwagwarmaya na jihar Zamfara, Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, a matsayina na ciyaman na Mai Buhu Gumi Foundation, ina ma al'ummar jihar Zamfara fatan alkhairi da neman yanci wurin Allah subhanahu wata'ala da karɓa wannan ibada tamu da muka yi. Allah ka sa mun yi muwafuka, Allah ka karɓi ibadunmu, 'ya'yanmu da matanmu, dattawanmu da matasanmu. Allah ka shirye mu, ka shirye dukkan zuri'anmu, ka yi muna maganin waɗannan musibu da muke tunkara a cikin wannan jiha ta Zamfara. Allah ka yaye mana su sanadiyar addu'o'in da mun kai, albarka alƙur'ani.
To ya kake ga auna wannan nasara da Allah subhanahu ta'ala ya baku ta lashe zaɓen gwamnan jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, nasara da Allah ya bamu ta lashe zaɓen jihar Zamfara, wannan abu ne muƙaddari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya anshi addu'ar talakawan jihar Zamfara ne bisa ga jarabawa kuma da Allah ya jarabe mu da ita a wannan jiha. Muka yi tawakkali muka koma ga Allah don mu ci wannan jarabawa.
Muka yi ta'addu'o'i ba dare ba rana, mazanmu da matanmu, yaranmu ƙanana, ko yaro ka gamu da shi zaka ji ya ce yana roƙon Allah ka ba Dauda jihar Zamfara. Ka rasa ma wai ina ya ji wannan magana, wa ke faɗa mashi? So waɗannan addu'o'in talakawa su ne Allah ya ansa akan jarabawa da ya muna ta waɗannan musibu, a kashe wannan yau, a kashe wancan jibi, a sace wancan, ga anan muka koma ga Allah. To shine Allah ya anshi addu'o'inmu, ya kawo mana wannan bawan Allah, ya zo ya tsaya tsayin daka kan wannan gwagwarmaya, kuma ya zo da kyakkyawan niyya mai kyau a cikin wannan tafiya. Kwatsam sai Allah ya bashi Salihu Mai Buhu Gumi, sarkin yaƙin Gumi, domin tahiya ba ta yi babu abokan tahiya. Da Allah ya zo da niyya, zo da niyya mai kyau, sai kuma Allah ya sa Salihu Mai Buhu Gumi ya kalli al'ummar jihar Zamfara, ya ce ya mara masa baya ba dare ba rana aka dinga gwagwarmaya. Wannan shine Allah ya kai ga wannan nasara. Saboda haka wannan al'amari ne daga Allah, ba daga kowa ba. Ba zan manta ba, Salihu Mai Buhu Gumi, in ka zo wuri ne an ɓata maka rai a PDP ko a wata gwagwarmaya, sai ce haba, ko ne ya hankuri, kuka tahiya ta Allah ta, ko ni na batta wallahi ba ta tsayawa, don tahiyar ceto ta, kuma gashi ta tabbata.
Duba da ƙarancin lokaci, mutane da yawa cikin shugabannin jam'iyyar PDP suna magana cewa ba za a karɓi 'yan wanka ba, ba za a karɓi ɗan wanka ba. To wai me yasa kuke jin tsoron karɓar 'yan wanka ne cikin jam'iyyar PDP, misali daga wata jam'iyya NNPP ko daga PDP ko daga APC su dawo cikin wannan jam'iyyar, tun daga shi an yi nasara? Maybe kila kuma akwai wata gudunmuwa da suke iya su bayar, ko suna da wani capacity, ko suna da wani ilimi, ko wani ci gaba, ko wata shawara. To wai me yasa kuke jin tsoron 'yan wanka su dawo daga cikin jam'iyyar ku ta PDP?
To ni a matsayina na ɗan siyasa, gwargwadon hali, an yi siyasosi da ni, ba wani abu ne ake ji tsoro ba. An ga illolin waɗannan abubuwa da dama, wanda shi yasa muke ganin a wannan lokaci wannan bawan Allah da Allah ya kawo, to kada wani abu ya zo ya ɗaukan mashi hankali. Zan baka misali. A lokacin da Allah ya ba mu da mulkin jihar Zamfara, ya ɗauko tafiya da tsari da komi. Ana komawa karɓar 'yan wanka kawai sai aka koma two time. Duk abin da an ka ɗauko sai ya wace. Sai aka koma campaign, wanda an gama siyasa, an gama campaign, an kafa gwamnati, to sai a tsaya a yi aiki ga da suka zaɓe ka. Sai kuma siyasan nan ta dawo, sai a dawo kuma wanda ba a yi da wannan lokacin da shi ba yana sha'awar tahowa ya taimaka, sa shi to taho mu a taimaka. Kawai sai aka kama two time, two time. Wannan shi ya ba mamu da matsala ga mulkin da Allah ya bashi. Mun ga wannan ƙarni, wannan ƙarni, wannan tsohon gwamna ma da zai sauka yanzu bai da abin da ya wahala shi sai matsalar 'yan wanka. Cikin makiya Allah ya ɗauki mulki ya bashi, bai tare da kowa ɗan wanka. Ko ƙur'ani ka aza ka kace mutum da zama gwamna, za a ce ƙarya haka. Amma Allah ya ɗauki mulkin nan ya bashi. Da aka yaudare shi, sai ya koma yana ganin Allah nan da ya bashi gobe ko bai iya komawa, sai da wane, sai da wane, sai da wane, sai da wane. Sai koma an sa ɗan wanka. Miliyan 10 da zai ɗauka je ya yi borehole ko ya yi kwakwari, sai ba 'yan wanka. Waɗancan masu sun zo, miliyan 20 da zai ɗauka ya samu wasu wutar lantarki wata unguwa, sai ya ɗauka ya ba 'yan wanka. Waɗancan ma sun zo, miliyan 50 da zai kashe ya yi feeder road, wata 'yar ƙaramar hanya, ya ɗauka ya ba 'yan wanka. Aka waye gari bayan ya ga ba wane, ba wane, ba wane, shi ke hankalin shi ya ɗauke, ba magana jihar Zamfara sai magana 'yan wanka. Wannan ba ƙaramin illa ba ce. Waɗannan maƙiyan nan nashi da suka Allah ya shi mulki hannunsu suka ce yayi kaɗan, sai ya dawo wai su kai mai jagora. Ke za su yadda da abin da ya yi, abin da sun kai shi ya yi shi? Allah bai ganar da shi ba ya faɗa wannan. So wannan mu muna ba da shawara, ba a ce ba a ansa 'yan wanka ba, amma kuma yana da lokaci. Yanzu zaɓe an ka gama, an ƙare aikin, komi ba a fara ba, me ɗan wanka zai maka? Muna son muna ba da shawara. Ya zo da zimma ta aiki a jihar Zamfara, Ɗan ƙaramin misali zan baka. A Jebi ya yi tenure Zamfara ya ƙare. Shehi ya tenure biyu Zamfara ya ƙare. Mahmudu ya tenure guda Zamfara ya ƙare. Haka ne?
Haka ne.
A yanzu ga Yarima ya tenure biyu Zamfara Ya ƙare.
Yarima ya yi.
Yanzu ga Matawalle ya tenure guda, amma ko hanyoyin garin Gusau ba a gama gyarawa ba. Hedikwatar jiha ba ka shigowa Gusau suka zo hedikwatar jiha, kamar ka je Katsina, ka je Gombe, da irin waɗannan jihohi, ba ka zuwa ka ce ka zo hedikwatar jihar Zamfara. Gaskiya ne kuma gaskiya ba ne? To abin da ya kama irin wannan, da an gama cikin gwamnatin jihar Zamfara ta gama aikin ƙananan hedikwata, ina ta yi ƙananan hukumomi. To ko hedikwata ba a gama ba, tenure nawa? To muna ba da tabbacin cewa in Allah ya so ya yarda, wa'annan ayyuka da ba a yi ba, Dauda sai ya yi su. Kuma da na yi lacca gidan Dauda, na faɗi wannan magana. Tashi Dauda, ka shirya, akwai ƙalubale gabanka. Domin duk aikin da ba a yi ba jihar nan, da ikon Allah na ce mai, ƙarya suke da suke magana yanzu ba za su yi shi ba, kai za ka yi shi da ikon Allah. Na faɗi wurin lacca ta, na ce ƙarin hasara ma ga na an rushe Gusau Hotel, an rushe asibitin wannan ta Farida, an kasa yin airport. Na faɗi can fa, na ce Dauda, kai duk za ka yi su. Sai da ya miƙe yamma haka, shi da ikon Allah. Mun ga wajen iri daban-daban. So wannan ba masu wani abu ya ɗauka mai hankali, ba tsoron ɗan wanka ake yi ba. Amma idan Dauda ya dage ya aiki na shekara 3 da rabi, saura nawa a cika tenure?
Rabi.
Rabin shekara ko? Dan mai wanka ya zo a shiga siyasa kuma ya gama aikin da ya kamata ya taɓa, to ya taho tenure ta gaba wanda bai yi da shi yanzu ba, kuma ya ga aikin da an kai ya ba shi shawa, an yi abin da ya kamata, kuma kishin sa Zamfara yake yi, to ya taho ya wanka ya dafa mu tare. Wannan shine magana ta gaskiya, ba tsoron wani ake yi ba, domin ba a ji tsoro ba an ka zo an ka nema yanzu. Allah ya ba da sa'a, ana cewa ba a kaiwa, ba a kaiwa, Allah cikin iko ne ya gwada musu cewa shi ka sa a kai kuma ya kai. Saboda haka maganar wannan gungu na 'yan mumun ka iya waɗanda Allah ya ara ma dama sun kamanci, suka ce ma dama tasu ce ba ta Allah ba ce. To Allah ya gwada musu cewa ba tasu ba ce, shi ka yi sadda ya ga dama, kuma ya yi yanzu sai ya ga dama, kuma ya ce Dauda ne. Don haka Dauda ba yana tsoron 'yan wanka, wanda Dauda ba wanda yake tsoro. Dauda bai tsoron kowa a can Zamfara wallahi sai Allah. Don Allah gwada mai aya, bai yadda ya faɗa a gidan jiya. Ya ga abin da ya ci waɗansu, aƙalla malamai na cewa hadisi ya ce la yandamul mu'minu marrataini, mumini bai yadda a cije shi ga rami sau biyu. In ya yadda ba wanda zai mai kai cu. To tunda ya ga ciwon da ya ci wancan, ciwon da ya ci wanga, ya zama yana da zama na uku. To ba 'yan wanka ake tsoro ba, aikin alkhairi muke son Dauda ya zauna ya yi, kuma da ikon Allah Dauda zai yi, kuma muna da yaƙinin zai yi bi iznillahi ta'ala. Tun daga dattawa suna ga wani sun da buhu gumi, mun tabbata har ga Allah in yayi gabas ya kauce ba zai ce mai dawo, ya hankuri dawo. In yayi arewa daidai ba za su ce mai dawo yi kaza. In yayi yamma su ce mai dawo yi kaza. In yayi gabas su ce mai dawo yi kaza. Mun tabbata duk mai shawara abin shi ba zai ɓaci ba da ikon Allah. Da wannan shine gurin mu a cikin wannan tafiya ta jagorar Salihu Mai Buhu Gumi